Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo ta mu wanda za mu muku bayani kamar yadda muka faɗa muku a baya bidiyon da ta wuce. Mun ce za mu dinga kawo muku abubuwan ci gaba harkar technology haka insha Allah, da harkokin kuma ci gaba na waya tamu ta Android a hannu. Za mu dinga kawo muku application, muna kwatanta muku su yadda suke insha Allah. In Allah ya za ku ji daɗin hakan, kuma za ku yi mana godiya in Allah ya yarda insha Allah. To yau za mu muku bayani ne akan application mai suna Duplicate Remove File da turanci kenan, da faransai kuma tana nufin effaceur de double document da faransai kenan. To shine insha Allah. Amma za mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi ne in har kun ci gaba da danna muna subscribe, ma'ana s'abonner da faransai, da like ma'ana j'aime da faransai, da share ma'ana partager, da kuma comment ma'ana commentaire da faransai insha Allah. Za mu ci gaba da yi muku su ne idan kun yi mana wa'annan abubuwan baki ɗayan Allah da mu kuma za mu ci gaba da kawo muku su yadda ya kamata ba tare da ɓata lokaci ba. Kada in cika ku da dogon surutu, kada ku manta sunan application in tamu Duplicate Remove File, ma'ana da faransai effaceur de double document insha Allah. Kenan ba tare da ɓata lokaci ba mu shiga cikin bidiyon tamu mu ga abin da muka zo da shi.
Yauwa, da farko wayar mu tana haka, za mu shiga ciki. Yauwa, to gashi an yi daidai ma muna daidai kan application ɗin, ga ta nan. Da turanci aka rubuta, daga can rubuta mata Duplicate File Remove. Kenan za ta na shahe mana fotuna wanda suke gida biyu, ko ba haka ba? To ita ce gata. Sai mu taɓa ta. Idan muka taɓa za ta kawo mana fuska irin haka. Idan image ne nan za ka taɓa wannan. In image ne mutum zai taɓa wannan. In kuma abin nan ne, in kuma video ne, sai mutum ya zo taɓa wannan, gashi nan wannan zaɓin. In kuma audios ne, mutum sai ya taɓa wannan zaɓin gashi nan ko? In kuma document ne gashi nan, sai mutum ya taɓa wannan zaɓin gashi. Ta ma mun shiga ciki kenan. To sai mu jira shi ya ɗan yi nema, in ya so sai mu ga sauran mu yi bayani tunda hannunmu ya ɗan goce mun shiga ciki. Kenan hakan yana nuna mana cewa no duplicate file found. Kenan bai samu ba abin ga document ba wanda ke da suka ruɓanya gida biyu. Kenan hakan yana nuna cewa babu su. Sai mu gusa gaba, sai mu nemi wani. Kuma gashi ya ce numerization ya samo guda
321.
Fichier duplicate trouvé. Kenan in za mu goge su ga yadda za mu taɓa nan ga wannan farin nan. Kenan kun ga nan ga wani dossier nan a rubuta mai SMS document nan ma gashi. Kenan ya nuna ɗa biyu iri ɗaya. Kenan ga wannan da wannan, hakan su iri ɗaya ne. Sannan kuma mu taho ƙasa ƙasa kaɗan, wannan document ɗin gashi na ST document gashi wannan da shi da ɗan uwan shi gashi nan. Kenan iri ɗaya ne. Sai mu tayi gaba kuma. In muka zo gaba su ma ga su nan dai. Duk dai abin da kuka gani kuna gani duk inda ke da dossier biyu iri ɗaya ne shine sai ya nemo su sai ya bige guda. Duk inda ke da ɗa biyu iri ɗaya sai ya nemo guda ya shahe guda. To yanzu ya za mu yi mu shahe su? Yadda za mu yi mu shahe su gashi nan inda aka rubuta ga su. Inda aka rubuta supprimer maintenant gashi nan kuna gani. To shine za mu goge. Daga mun taɓa nan wurin sai mu sa d'accord, shine yes da turanci ba, kamar masu yin turanci, tunda mu Faransanci ne za mu yi muku Faransanci, ba turanci muka iya sosai ba. Yawwa, gashi nan dai yana nema, yana nema, yana nema, yana nema.
Ina abin ya wuce ko? A yanzu ya wuce. A to ya yi kyau gaskiya. Eh, gaskiya haka ne ma. Amma da gaskiya ya yi masha ta. Ai na yi kiran Baraka ɗazu ɗazun nan take ce mini wai matan wa'annan sun dawo suka ce wai wanda suka
Yawwa, gashi nan dai mun maida shi tunda an yi da wancan, mun maido shi ga abin nan, ga audios.
To ba matsala Sai su samu lambar wani mai shaf sai su bani sai a aika musu da kawo.
Yawwa, gashi ya samo file 33, ko kuma mu ce ya samo fichier 33.
Wanda ya samu gashi nan. Yanzu sai mu ƙoƙari daga mun sa afficher les, kenan mu ya gwada mana su, ko ba haka ba? Gashi nan mun sa wurin affiche. To kamar yadda muka yi ɗazu, nan za mu sanya inda kuka gani nan ga inda aka sa supprimer, c'est-à-dire deleted, deleted now da Turanci, amma da Français supprimer maintenant. Ku dai haƙuri, ba wani Turanci dai muka iya, muna da ɗan yin karambani ne. Kenan sai mu taɓa nan ƙin. Kenan daga nan sai mu zo mu sa yes, ga tana d'accord, ita za mu sanya. To gashi nan mun sa, kun ga mun tura shi, zai goge mana wanda ya samu wanda suka zama guda biyu, zai shahe mana su. Duk wanda suke gida biyu zai shahe su, wanda kuma ba su kasu ba gida biyu ba, to zai ƙyale su, ba zai taɓa su ba.
Ta birni ce ita
Za mu yi haƙuri dai, yana nan yana nema, insha Allah har ya samu ya share su.
da Wa'annan ƙanan Alhaji magaɗin Alhaji duka ta faɗa musu duka komi da komi yana cikin wa'annan kuɗi. Kenan kasa sai kasa tambayi wani abu, duka komi da komi ne muka yi lissafi, duka komi yana nan ciki. To ka ga abin da ya sa.
Za ku dai yin haƙuri ne.
A ya yi kyau gaskiya. Ba su muku hira ita ba.
Yawwa, shi ma ta shahe shi. Sai na gaba. Wannan application yana da matuƙar muhimmanci. Idan kuka yi télécharger shi, za ku ji daɗin shi.
Desambar kenan ba.
Duka wa'ansu fotunan ku ko wasu bidiyon ku ko wasu waƙoƙin ku ko wasu bayanan ku da kuka ajiye wanda suka kasu gida biyu ba tare da kun sani ba, ko kuma kun sani ba tare da kun sani ba dai, ko kuma kun sani kuna neman ku shahe, ba sai kun bi su da ɗaya ɗaya ba.
Eh, ƙwarai. Eh,
Wannan application in kuka yi télécharger shi, ko kuma in ce wannan application in kuka download ɗin shi kuka yi amfani da shi, zai goge muku su cikin sauƙi ba tare da kun sha wata wahala ba. Hakan yake. To mun gode. A nan za mu zo ƙarshen duka darasin namu na yau, abin da ya shafi bisa wannan document ko kuma mu ce application ko application mai suna duplicate app, duplicate file. Gashi nan in kuka diba ga sunan shi nan wurin duplicate files shine sunan shi. Shi za ku buga. Za mu ajiye muku link ɗin a wajen comment na farko na, za ku ɗauke shi sai ku je ku télécharger shi ga masu buƙata.
Eh, ba insha Allah.
Mun gode. Amma kada ku manta sai ku ɗan danna mana like da alamun wannan subscribe, domin shi zai ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da kawo muku bidiyo masu kamar irin wannan, masu kamar karantarwa da karantarwa za mu ce insha Allah, domin samun ci gaban gabaki ɗayan mu duka in Allah yarda.
To a ta tattauna kenan sai mu A'a, eh, shi ne nake magana an kwana biyu kenan mu zo sai mu zauna sai mu tattauna mu ji kenan yaya ne ya kamata.
Mun gode.
To masha Allah, barkamu da dawowa da kallon bidiyo. Na san hakan ya burge ku, wannan application za ku ji daɗin ta. Insha Allah akwai wasu abubuwan da ba mu kwatanta muku ba. In Allah ya yarda, na san in Allah ya yarda kun ɗauko ta kuka sa ta cikin wayar ku, kuka sa bayanan cikin wayar ku, kuka shiga ciki, za ku ga abubuwan da ban waye muku bayani ba in Allah ya yarda. Za mu ci gaba da kawo muku bidiyo kamar irin wannan. Kada ku manta, na ce in kun ci gaba da yi mana like da subscribe da share da comment in Allah ya yarda, ma'ana da Faransai s'abonner, partager, aimer da commentaire insha Allah, shine da Faransai. To haza wasalam, sai wata ran idan mun sake dawowa da wani sabon bidiyon namu.